Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, afwan, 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 afwan. Tare da dukan girmamawa ga shehunan ɗariƙu na Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Saboda shehunai ne, idan aka ce shehin malami, galiban za ka same shi dattijo ne da hurhura. To a bisa wannan hurhura da daɗewa a cikin addinin Musulunci nake ainihin girmama ku, nake neman afuwa a gare ku da dukkanin kalmomi masu laushi, da kuma fatan za a saurare ni sosai. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya da waɗanda suke dattijai ne, da waɗanda suke matasa ne, da waɗanda suke a matsayin ƙanne suke gare mu kuma 'ya'ya. Wani zai ce, kai, amma dai wannan ya faye kuri cewa akwai shehi wanda da ƙwarai gaske wasu shehunan wallahi wari 'ya'yana ne. Yau da haka ku zo mu yi raha tukuna kafin mu fara. Wasu shehunan musamman da suke a nan Abuja, in dai ba su zama ‘ya'ya ba, to za su iya zama ƙanne ƙanana sosai. To tare da dukkan girmamawa shehunan ɗariƙa, don Allah za mu wata tattauna mara daɗi, mara daɗi. Saboda kuma gaskiya tsakanin Allah ko kuka tirsasa a yi wannan tattaunawa ɗin. Amma gaskiya tattaunawa ba ta da daɗi. Amma ku yi haƙuri. Saboda abin da yasa zan ce ku yi haƙuri, kuna cikin zumratul musulmi, kuna cikin taron al'ummar musulmi. In dai ba ina son in faɗa cikin fushi ba, ko kuma in faɗa a muƙami na raddi, domin shi kullum magana a cikin fushi da kuma idan ana raddi na da bambanci da idan ana natse kuma ana son shi wanda ake wa magana ɗin ya fahimta kuma ya saurara. To tsakani da Allah, maganan nan ina son ku fahimce ta, kuma wallahi tallahi manufata shine ku gyara tsakani da Allah. Shehunan ɗariƙa, don Allah, shehunan ɗariƙa, don Allah ina son in tambaye ku, don Allah. Kai, shin wai kun yi imani da Alƙur'ani? Da yake mafi yawan ku duk kuna da ilimi na Larabci sosai, kun san akwai wato su'alu taqririn, akwai su'alu tawbihin, akwai tambaya ta zargi, akwai tambaya ta tabbatarwa. To yanzu ita wannan sai ku zaɓi wacce ce, irin wacce ce ne muku. Shin dan Allah kun yi imani da Alƙur'ani, kun yi imani da shi kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama, shi wannan ɗariƙu, don Allah? Ne sai ku zaɓi wacce irin tambaya ce ne muku. Ta ƙaririya ce ko dai tawbihiyya, inkariya? Dan Allah kuna da imani da Allah da Annabi Muhammadu, kuna da imani da Alƙur'anin nan? Idan jawabi na'am, kun yi imani da Allah, kun yi imani da Annabi Muhammad, kun yi imani da Alƙur'ani, don Allah yanzu mu ya ɗauko, mu ya taso da zugugu ta magana cewa daren Maulidi ya hi daren Lailatul Qadari? Dan Allah, dan girman Allah, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, in dai kun yi imani da Ƙur'anin nan, kun yi imani da manzon Allah nan, don Allah, don girman Allah, me ya ɗauko magana cewa wai daren Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi daren Lailatul Qadari? Don Allah. Wato, na ji daɗin wani daga cikinku da ya faɗa, duk da dai shi ma kanshi zan zo a kansa in mashi tashi nasiha ta musamman. Idan aka ce daren Maulidi, malaman da suke magana akan daren Maulidi Wanda suka yi magana, suka yi magana, wanda suka fara kuma shaidan, su ma shaidan ne ya ja su suka yi wannan maganar. Domin duk wani abu da za a ɗauka a je a danganta ga mafificin halittar Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wani abu za a danganta a gare shi na shubuha, to wallahi dole lahu alaka bi shaitan, dole yana da alaka da shaitan. Ɗauko magana batun daren da aka yi manzan Allah da daren Lailatul Qadari, a ce a zana wai a yi comparative ɗinsu, a zana a yi debate a kansu, a zana a yi kacici a kansu. Wannan ba komai ba ne, aikin shaidan ne, zalla ce, zalla ce ta shaidan, zalla ce ta shaidan. Ba komai ba ne illa kawai fisgar shaidan ne. Ba buƙatar wannan magana. Abinda nake na ji daɗi da ya faɗa ce dare ana nufin daren da aka yi annabi, ba wa'innan dareren da suke maimaituwa ba, ba bukukuwan maulidin da ake yi na bid'a ba. A wancan dai daren da aka yi shi, wanda Allah shi ya san wani dare ne aka yi shi, nawa ne ga wata, nawa ne ga wata, Allah ne shi ya sani. Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye wannan daren kaza ne ga wata, Allah ya ɓoye. Amma dai dare na da alaƙa da Litinin, ko dai ranar Litinin ne ko kuma cikin daren Litinin ne, amma dai yana da alaƙa da Litinin. Amma kuma an san watan Rabi'ul Awwal ne, amma wace nawa ga wata, to Allahu a'lamu bi zalika. Tambaya ta a nan shine, don Allah, wa'inda suka ma fara wannan maganganun cewa a duba a jinjina a ga wani ya fi nauyi, daren da aka sau daren Lailatul Qadari shine mafi nauyi, ko daren da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi nauyi? Wa'inda ma suka ɗauko wannan maganar, shedan ne ya tura su. Kuma alhamdulillah an san wa'inda suka fara wannan magana, kawai jaraba ce ko kuma hamasa ko wani abu dai gashi nan kawai sharri shedan. Shi shedan ba zai taɓa zama a barin a zauna lafiya ba. Ba na son in ɗauke mu da dogon lokaci, tare dukkan girmamawa ga shekunan ɗariƙa na Najeriya. Dan Allah, kun yi imani da Ƙur'ani, kun yi imani da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙanin imani, kuna da ainihin wato saranda da imani da miƙa wuya akan Ƙur'ani da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna da imani da cewa idan aka faɗi abu cikin Ƙur'ani ko hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ko da bai yi daidai da son zuciyarku ba, za ku miƙa wuya? Wannan tambaya ce. Kuna da shi, kuma kun san nau'ukan tambaya a lugar Larabci. Kuna da wannan imani? Idan kuna da wannan, kuna da imani, me ya jawo magana batun rigima akan magana batun wane wane wane? Me ma ya ɗauko wannan magana? Ya za a haɗa ma? Wato gaskiya shehunan ɗariƙa, wallahi tallahi, ku ji tsoron Allah, ku sake komawa, ku aje faɗa da ahlus sunna, ku yi watsi da sha'anin shubuhohi da kuke kimsowa a cikin sha'anin addini. Ni abin mamaki yake bani, mamaki yake bani, abinda ko dai ƙaramin almajiri ɗan firamare yana iya fahimtar matsalan nan wuduh bi kulli wuduh, amma a ce wai malamai hada farfesoshi su zo su ɗauko magana suna jagwalgwalonta. Idan aka zo aka taɓa, ku hau mutum ku ce bai son annabi ko ya walakanta da annabi, alhali kuma ku kuka ja wannan fitinar. Kuma wallahi da za ku ce mana kafirai, ku ce mana fir'aunoni, wallahi in dai kuka danganta wani abin da bai dace da manzon Allah ba, to ni muna daga cikin, yana daga cikin haƙƙin mu mu ce ba mu yadda ba, kuma mu wa mutane bayanin wannan abin da kuka yi kuskure ne. Ba magana ku ce muna ba mu son annabi ko fir'aunoni za ku ce muna, sai mun kare manzon Allah min nahiyatai, sai mun kare manzon Allah nahiyar at-tanqis, rage darajarsa, sai mun kare annabi nahiyar al-idra, zuguguta shi a kai shi matsayin da bai kai ba. Wannan duk haƙƙin mu ne mu kare manzon Allah. Shehunan ɗariƙa, ku yi haƙuri, kun kasu kashi biyu, ko kuma maganganunku sun kasu kashi biyu. A hayanan ku tauye darajar manzon Allah, Kuma tauye daraja Allah. Wai lokaci ku ɗauki darajar manzan, ku ɗauki darajar Allah ku ba Annabi Muhammadu. Me yasa ba ku da matsaya? Haka maganganun ku suke tiya, suna jiya suna dawowa. Yanzu misali wannan issue na magana batun a haɗa Lailatul Qadari da daren haihuwar manzon Allah, ba wai daren mawalidi ba, wanda kuma mafi yawan ku tarukan bukukuwan kuke magana, wanda ya je taron maulidi ya yi daraja bisa ga wanda ya je Lailatul Qadari. Wannan ne amma rigage na ji wannan magana, ba wai sai an shigo cikin birane ba. A rigage wajen 1990 ana maulidi a ainihin Maru lokacin a cikin dajin Allah na ji wannan issue. Ballantana ma a ce wai mun da jin wannan issue. Don haka manuwa shine bukukuwan daren maulidi, wannan bid'ar da ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ainihin lam yatadarraqa alaiha kwata kwata ko da ɗaya rana. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shine azumin ranar Litinin. Idan dai har zai yi wani, idan har za a yi wani abu wanda yake da alaka da haihuwar manzon Allah, shine azumin ranar Litinin. Abin da muka sani kenan, wannan shine sunnan manzon Allah. An tambaye shi masa kake azumin ranar Litinin, ce saboda daren ranar da aka yi shi kenan, bai ce dare ba. To mun da muna jin wannan magana, darurrukan kuke nufi na wannan bukukuwan. To mu aje daren bukukuwa, mu aje daren bukukuwa gefe, mu aje su, mu koma asalin daren da aka yi manzon Allah, wannan ɗayan daren ɗaya da ba zai maimaita ba, kamar yadda shi wani da ya faɗa, daren ɗaya wanda ba sai a maimaita ba. Duk shi ɗin da mu magana a kai ne da Lailatul Qadari. Duk wani wanda yake da hankali kuma yana son Allah, yana son Annabi, kuma so na hakika, ya biyo mu. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama bawa ne, mutum ne, bawan Allah ne, koko shi ma Allah ne? Na san dole amsa mutum ne kuma bawan Allah. To shi Alƙur'ani shi kuma shi ma halittar Allah ne ko sifar Allah ne? Idan aƙidar ku Ƙur'ani halitta ne, wanda babu jayayya ma tsakaninmu da ku, mun ma san kawai yanzu shikenan magana ta ƙare, kun fitar da kanku. In kun ce Ƙur'ani makhluk ne, halitta ne, to wannan kaga babu jayayya tsakaninmu da ku, kun fita daga da'irar Ahlus sunna, fita bu'udal mashriqaini wal magharibaini, kun fita daga Ahlus sunna gaba ɗaya. Idan ko kun yarda Qur'ani sifatu min sifatillahi ne, to sai mu ɗauka ga dare guda biyu. Wannan dare cikin shi aka saukar da Qur'ani, wannan dare cikin shi aka haihi manzon Allah. Sai mu ce alhamdulillah, dare dai sun samu daraja, su dararen sun samu daraja. Ai ana alakanta dararen ne da abin da ya faru a cikinsu ko? To yanzu kowane dare ya samu daraja. Wannan dare an haihi manzon Allah, wannan dare an haifi abin, an saukar da Alƙur'ani. To wannan dare da aka yi manzon Allah a cikinsa, an haihi mafificin halittar Allah a ciki, shugaban annabawa, shugaban manzanni. Shi ko wannan dare an saukar da sifar Allah a ciki, wanda shi wannan mafificin alherin al'umma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haifa a cikin wancan daren. Shi bai zo duniya ba, ba a halicce shi ba, sai saboda wannan sifar ta Allah. Domin shi bana cikin banul ins, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bautan nan da shi wancan manzon Allah zai yi, to zai yi ta ne a ƙarƙashin shi saukar da wani littafin. Littafin nan ba ainihin halitta ba ne, magana Allah ne, sifa shi daga sifar Allah. Idan muka ce sifa ne daga sifar Allah, sai mu ce to kenan Alƙur'ani sifar Allah ne, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halitta Allah ne. Kun yarda da wannan yan ɗari ko? Ko yarda cewa Qur'ani sifar Allah ne, shi ko manzon Allah halitta Allah ne? To idan aka ce Qur'ani sifar Allah ne, manzon Allah halitta Allah ne, to da sifar Allah da halitta Allah waye wani? In dai kuna da imani da Qur'ani, Kuna da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole amsa ɗaya ce: sifar Allah ta fi halitta Allah. Ko kun ƙi ko kun so, wallahi haka za ku ce, ko kuma ku koma tantiran 'yan bid'a kamar yadda ake ce maku. Ba ku da wata makawa, dole ku ansa cewa sifar Allah ta fi halittar Allah. Kuma da'awar ku ce halittar Allah shi manzon Allah ya fi sifar Allah, da da'awar son annabi ne, kafirce ma annabi ne. Kuma dole mu ce ba mu yadda ba. To idan sifar Allah Ƙur'ani ta fi halitta Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kenan wani dare ya fi? Wannan daren an sabkar da Ƙur'ani a ciki, wannan daren an haihi wanda za a aiko ma da Ƙur'anin a ciki. Wanne ne ya ci darajar wani? Wanne ya ci darajar wani? Wani ya ci albarkar wani? Ƙur'ani ya ci darajar Annabi Muhammad, Ƙur'ani ya ci darajar Annabi, Ƙur'ani ya ci darajar manzon Allah, ko manzon Allah ya ci darajar Alƙur'ani? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a halicce shi ba sai saboda Ƙur'ani, ba a halicce shi sai saboda Alƙur'ani. Ƙur'anin ne ya halicce shi. In maku gwari-gwari, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Ƙur'ani ya halicce shi. Idan an ce Ƙur'ani ya halicce shi, saboda me nace Ƙur'ani ya halicce shi? Saboda shi Ƙur'ani sifar Allah ne, Annabi kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam halitta Allah ne. To kenan waye ci darajar wani? Ƙur'ani ya ci darajar Annabi ko Annabi ya ci darajar Ƙur'ani? Wane ne ya samu ɗaukaka saboda wani? ‘Yan ɗariƙa Tijaniya, shekunan ɗariƙa, wa ya ci darajar wani? Wa ya samu ɗaukaka, ya samu martaba, ya samu izza, ya samu mu'jiza saboda wani? Ƙur'ani ya samu mu'jiza saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko Annabi Muhammadu bawan Allah, halittar Allah, shine Allah ya ɗaukaka da Ƙur'ani? Haba ‘yan ɗariƙa Tijaniya, haba shehunai, haba shehunai, haba shehunai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ya za ku sassauta Qur'ani, ku sassauta sifar Allah akan halitta Allah, ku yi ainihin ikilabi, ku juyar da abu yadda yake. Kuma da an yi magana ku ce kuma ba a son Annabi, da an yi magana ku ce maƙiyan Annabi. Ga magana, ga magana kiri da muzu. Saboda haka wannan abu ba sai mun je ko ina ba. In dai kun yi imani da Allah kuma kun san Qur'ani nan sifar Allah ne, kalamun lahi ne, laysa bi makhluqin, ga yana a cikin risala, mu aje komi cikin ma risala, kalamun lahi ne, laysa bi makhluqin. Ballantana idan muka koma a cikin Qur'ani, muka koma cikin sunan Annabi Muhammadu, kaga yanzu bayani ya bayyana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu ɗaukaka da daraja ta hanyar aiko mashi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan tunda Allah ne ya girmama Annabi ta hanyar sabkan mashi da littafinsa da siffarsa da maganarsa, to kenan sai mu duba dararen guda biyu, wani dare ne ya fi ɗaukaka kenan? Daren da aka haifi bawan Allah a ciki ko daren da aka saukar da siffar Allah a ciki? Tambaya ce nake muku, ku faɗa, ku gaya ma almajiranku da suke durƙusawa su ne muku sujuda, ku ji tsoron Allah. Malanta ba wasa bace, malanta ba wasa bace. Kuna wakiltar Allah ne, kuna wakiltar manzon Allah ne. Wannan wallahi kun shiga hanyar da ba za ta bulle muku ba. Sai mu je abu na gaba. Daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sau nawa aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani? Sau nawa aka faɗe shi a cikin hadisin Annabi Muhammadu? Sau nawa Allah ya ce mu rayar da shi, mu neme shi, ga ahammiyatu, ga kaza ga kaza, daren haihuwar manzon Allah sau nawa? Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau nawa ya ambace shi? Littafan tarihi ma sau nawa suka ambace shi? Sannan wace ibada ce wadda ta tabbata aka ambata, nau'in ibada wadda ta tabbata an yi albarkacin haihuwar shi manzon Allah, ba albarkacin daren haihuwar ba, domin da rana ne Annabi ya yi azumi, ba cikin dare ba.
Ranar Litinin ne yayi azumi. Aka tambaye shi me yasa ake azumi, ce saboda an haihe shi a ciki, ba cikin dare ba, da rana azumin Litinin. Yace saboda an haihe shi a cikin yinin ne. To sau nawa aka ambaci Lailatul Qadari a cikin Qur'ani? Sau nawa aka ambace ta? Sau nawa manzon Allah ya zauna ya shajja a mutane akan rayar da daren, ya girmama shi, ya rayar da shi, har aka waye gari ma shekarar zai rasu, Ramadanin ɗan ƙashi sai da ya itikafi kwana 20, ya sauƙi Alƙur'ani sauka biyu. Ina ne kuka taɓa jin inda ya zauna ya yi wannan mujahada, gashi da dattijantaka da komai, ga rashin lahiya, ga zafin jiki na ciwon ajali, amma sai da yawan ibada, kuma ya kwaɗaitarwa fa'iƙa akan a nemi Lailatul Qadari? Annabi ya kasance idan goman ƙarshe suka zo, zai janye ɗamara, zai ja ɗamara, zai tsuke wando, zai ja ƙafa wando, ya ja hannun riga, zai falkar da ainihin matansa, ya hana su bacci, ya tare a masallaci don dacewa Lailatul Qadari. Har yanzu shehunan ɗariƙa, har yanzu shehunan ɗariƙa, wai a ce ku zo ku ɗauko magana cewa wai wannan daren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kwaɗaitar da duniyar musulmi a wajen mahimmancin tawallarsa, ku dawo ku ƙoƙari ku yi wani, ku zo ku liƙa wata sabon jidali akan cewa wannan daren bai kai darajar daren da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Haba jama'a, haba, wani irin bala'i ne wannan? Shehunan ɗariƙa, ku tuba ma Allah, ku koma ma Allah subhanahu wata'ala, domin ba mu san inda za ku jefa al'ummar musulmi ba nan gaba. Nan da wani ƙarni mai zuwa, ƙarni mai zuwa kamili, Allah kaɗai ya san yadda waɗanda suka bi magana suke bin magana ku za su kasancewa. Nan da ƙarni guda mai zuwa nan gaba, in dai ba kun tuba ma Allah ba, to Allah kaɗai ya san yadda mabiyan magana ku za su kasance a cikin addini na musulunci. Ga sunan sun fara fili da fili, sun ce ɓoye-ɓoye kuka yi masu, sun ce ba ku hitowa da magana ta kafirci sai bayan ainihin wajen shekara 10. Shine aƙida ta hulul, cewa komi Allah ne. Ga sunan suna faɗa, suka ce su ne, ku ne shugabanninsu. Ba sai na kawo wani misali ba, ku wanda kun san abin da ake faɗa, kuma abu a cikin littafin ku suke. Haba shehu nan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah mana. Duniya ai tana da iyaka, za ta ƙare. Allah tabaraka Allah ya kiyaye. A cikin suratu Ad-Dukhan, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce: Bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzil kitab wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufra'u kullu amrin hakim, amran min indina inna kunna mursilin, rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim. Wannan an yi magana akan Lailatul Qadr ce. Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa'yancan da suka fara kirkiro wannan magana, suka fara fito da wannan magana ta fitina, malaman suka fara kirkiro da wannan magana ta fitina, wai kuma hawan daga cikin ku ya ce wai ijma'i. Ijma'i daga suwa? Ijma'i daga wa? Daga ina aka samu ijma'in? Yaushe ma aka fara maganar? Wa'in suka fara kirkiro maganar, abubuwa ne guda uku suka kawo dalili da su masu ban haushi, abubuwa uku na mandiki na banza. Hawa jama'a, a aji ayar Qur'ani, a aji hadisin Annabi Muhammadu, a ɗauko maganganun mandiki wai da su za a kawo dalili a ruguje wani rukuni daga cikin rukunai na ibada Allah. Saboda haka gaskiyar lamari, malaman ɗariƙa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Lailatul Qadar, al'ummar musulmi, ku je ku nemi Lailatul Qadar.
Ba wani dare a duniya wanda yake da alaƙa da Rabbul Alamin direct, da sifa ta Allah tabaraka ta'ala direct, wadda Allah ya saukar da sura su kutum da guda, sai da Lailatul Qadari. Mu duka mu gaba ɗaya bayan Allah ne, wanda a shugaba mu shine Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ya koya mana muhimmancin shi wannan dare Lailatul Qadari. Bayan an sauka da Alqur'ani, ya zo ya koya muna, ya isar da saƙon Allah na muhimmancin Lailatul Qadari. Sannan kuma ya zauna ya karanta mu muhimmancin sa, har wasu mutane guda biyu suka zo suna faɗa, ya ce kash, wa'innan mutane, na zo da niyyar in gaya muku daren Lailatul Qadari, amma faɗan da suke yi ya sa na manta shi. Amma ku neme shi a cikin mara na ainihin watan abin koman ƙarshe na Ramadan, 21, 23, 25, 27, 29. Hawa jama'a, wannan abu ba abin jayayya ba ne, ba abin rigima ba ne, amma kuna ƙoƙarin ku ta ɓamɓaro abubuwan za ku sa ai ta bala'i. Kuma abin baƙin ciki shine da ba danganta abin kuke ga manzon Allah ba, da sauƙi. Yan ɗariƙa Tijaniya, mafi abin da kuke na sharri shine danganta manzon Allah da wasu siffofi da suka kai siffar Allah, da fifita shi akan wasu abubuwa na Allah. To nan ne kuka yi kowa sharri, nan ne sharri ya yawa. Amma idan kuka zagi manzon Allah, kuka rage mu manzon Allah daraja, wannan dama sharrin zai koma a kanku, amma al'umma gaba ɗaya za su fahimta, kuma za su san ku makiya Allah ne, makiya manzon Allah ne. Yanzu kamar wa'innan ne yan haƙiƙa suka hito daga ƙarƙashin ku a cikin karanta wa littattafan ku, suka istinbadi, suka fito suka ce ku ne abba ku faɗa. Kaga su wannan kowa ya huta da su. Duk wanda ya bi su ya san kawai bai kan shari'a. Amma inda kuka yi hatsari, magana ku tafi hatsari, shine ɗaukaka darajar manzon Allah ta kai matsayin daraja Allah, ƙoƙarin sassauce darajojin Allah da darajojin Alƙur'ani, ku ɗaukaka darajojin manzon Allah sama da haka. To nan ne babban matsala take. Da mu dai wallahi ba za mu bari ba, za mu yi magana. Dole mu tsarkake manzon Allah min nahiyatayn, min nahiyati tanqisi wa min nahiyati al-idra, tunda duk annabi abin da ya faɗa kenan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Annabi ya faɗa, la tatsaruni kama atratil banu Isa banu Isra'il Isa ibn Maryam, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce kada ku zuguguta ni, kada ku zuguguta ni kamar yadda ainihin banu Isra'ila suka zuguguta Isa ɗan Maryam. To ku zuguguta wadda kuke yi a yanzu ta wuce wannan, nesa ba kusa ba. Kuma abun bakin ciki shine babu waɗanda muke gani da masu hankali ne. Ni wallahi, wallahi tallahi, wannan magana ina faɗa ta har a cikin zuciyata. Wallahi ba ni buƙatar wani ya yabe ni akan ta ko kuma wani ya ji haushi na ko wani abu, wallahi babu. Amma har a zuciyata wallahi wannan magana ita a cikin zuciyata take, wanda zan faɗa a yanzu. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ni na yi tsammanin Farfesa Makari, wallahi tallahi na yi tsammanin kasancewa samun mansib na jagorancin masallacin National Mosque, da yadda muka fara haɗuwa da shi muna harkokin arziki na da'awa, da yadda muka fahimci kalmominsa, da yadda fara bin wa'uzzukansa, wallahi na yi tsammanin zai zama sanadiyyar tsarkake ɗariƙar Tijjaniya daga bid'a zuwa sunna, daga ƙauyanci zuwa wayewa, daga shubuha zuwa haƙiƙanin abin da yake tabbatacce a sunna. Wallahi tallahi ni abin da ɗauka kenan. Don haka na daɗe, na daɗe, na daɗe, na daɗe ina tunani a kaina, amma tsugul sai in ji ya faɗi wata magana, tsugul sai in ji ya faɗi wata magana, tsugul sai in ji ya faɗi wata magana, sai abin na ɗaure man kai. Shin bawa Allah nan, shin wai yana son ya yi tauriya ce yake yi, ƙoƙarin yake ya buɗe ma jumhuru na ɗariƙa, tsoron yake kai ya buɗe masu su gano shi, yana ƙoƙarin ya saita su ne, ya saita su ne, saboda wasu maganganu da yake yi, maganganu da suka saba ma haƙiƙanin shehunan ɗariƙar. Yana ƙoƙarin saita abubuwa. Ya ce maulidi Bikin maulidi ba wannan tarukan suka yi muhimmanci ba. A je a raba shinkafa, a raba yan uwa, a raba kaza, a raba duk. Na tsammanin kila da sassauto su yake, yana sassauto da su, yana sassauto da su cikin hikima, cikin hikima, cikin hikima, har ya dora su akan tufarki su watsar da bid'a su kuma sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi tallahi na ɗauka haka ne, amma sai ga abubuwa suna ta fitowa. Kai, Ubangiji Allah shirye da Farfesa Makari, Allah shirye da kai dan uwa, Allah shirye da kai. Wallahi, wallahi ni dai ina son ka, wallahi tallahi, Allah. Don Allah, don Allah nake son ka, amma wannan bid'a da kake ta jajibowa, to ka tausaya masu bin ka sallah a National Mosque. Ka tausaya. Ka tausaya. Kai ma ka tausaya ma kanka. Sannan dole duk mu taru mu tausaya ma duk wanda yake sallah bayan ka wallahi. Maganganu kana ta kawo maganganu, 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 mutsu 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 mutsu, abubuwa waɗanda suke bai kamata su fito a bakinka ba a matsayinka da kake da'awa kai ahlus sunna ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu baki ɗaya. Lailatul qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.